Al'amarin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi babban al'amari ne da ya kamata hukumomi su tsaya su yi masa duba na tsanaki, tare da tunkarar sa gadan-gadan da nemo sahihan hanyoyi da za a magance wannan matsala da ta addabi matasa maza da mata a wannan lokaci. Shaye-shaye tsakanin matasa ya ta'azzara. Yana daga cikin wajibcin hukumomi da su tsare wa mutane lafiya, hankalinsu da tabbatar da cewa al'ummar da ake shugabanta ba su sha wasu abubuwa da za su juyar da hankulansu ba. Wajibi ne a tashi haikan domin kawo ƙarshen wannan masifa. Domin yawaitar aikata laifuka kullum ƙaruwa suke a ƙasar nan, kuma galibi suna faruwa ne a sanadiyyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Abin tambayar a nan shine, me dalilin shaye-shaye? Me ke kawo yawaitar shaye-shaye? Ya aka yi aka zo nan?
Shi shaye-shaye, shan ƙwayoyi ba shi da wata rana a rayuwa. To sai na ɗau kaina na kai kaina asibiti, akan na gaya musu su ma'aikatan asibiti shaye-shaye ba shi da wata rana, kuma ni na tuba na daina. Akan to ya za a yi na bari? Na san ban iya bari ni da kaina ba, dole sai da gudunmawarsu. Sai suka ɗau fitsari na aka min test, suka ga abubuwan da nake sha, sai suka nemi su kwantar da ni a asibiti zuwa sati ɗaya. Sai na ce musu gaskiya ni ba na son na kwanta a asibiti, a cikin mahaukata kenan.
Fara shan ƙwaya ne na Modafinil ba. Eh. Kuma abin da ya sa na fara shan ta, to a time ɗin da yake ina JS1, akwai wata yarinya tana JSS1. To ni ma lokacin ina son wannan yarinyar. To amma sai zamana ina jin tsoron tunkare ta da magana. To akwai wani aboki na ɗan SS1, SS2 yake lokacin, amma ba makarantar mu ɗaya ba. To shi ma yana using wannan abar. Sai ya ce min ai in dai na sha to zan cire tsoro, zan samu ƙarfin gwiwar da zan tunkare ta. Ko wace ce. Da yake ni lokacin ina jin tsoron in je in kar ta mun wulaƙanci ko ta zage ni ko ta mun wani abu, amma kuma ita ba haka take ba. Amma ni ina ganin kamar haka ne. Kuma zan ji daɗin shi, kuma sai zamana na ɗan samu da yake wani zubin in na dawo daga school bana samun ɗan kwanta in huta da ɗan wasu abubuwan. To shi da yake in ya zo sauka, in ka sha, in ya zo sauka daga jikinka, za ka ɗan feeling laziness haka a jikinka. To sai zamana da na dawo daga school na samu na yi bacci comfortable, wanda na ji daɗin baccin, kuma sai zamana duk wasu hayaniya da wasu yawace-yawace da wani irin surutai duk bana son su. To na jin daɗin ranar da na yi, sai ce dama haka abun nan yake. Da yake ni da na sha na yi achieving a time ɗin, na yi achieving goals ɗina. To sai na ga dama haka abun nan yake. To shi sai ya zamana to da na ga haka sai na ci gaba da amfani da shi. To ni gaskiya wana ne ya kawo ni nan, amma da ya kawo ni bai san ana zama ba irin for rehabilitation. Shawarar da zan ba masu sha shine su yi ƙoƙari su yi abandoning ɗinsa. Don gaskiya ba wai abu ne mai kyau ba, saboda maganar gaskiya yana da disadvantage da yawa. Don duk wanda zai ce ma yana da advantage to ƙarya yake.
Wajen harkar neman abinci. Ina yin sana'a harkar lodi kamar wajen aikin yashi na tifa. A nan wajen na koye shi. Indai harka ce ta shaye-shaye. Na ji dai waɗansu abubuwa wanda yake dai ina jin daɗi a rayuwata, wanda yake kuma har na zaƙe ina sha, na daɗe ina shan ta, shine har na ji ba daɗinta. Zan iya ba shi shawara kar ya shaye-shaye, saboda shi shaye-shaye ba harka ba ce ta alheri ba. Zahiri ma kuwa.
A shekarun baya, wato fitinar da ta addabi matasa a al'ummar mu ita ce shan giya, wanda galibi wannan ta'ada ta fi yawa a tsakanin matasa 'yan boko da manyan ma'aikatan gwamnati, wanda yawancinsu sun yi karatu a ƙasashen ƙetare, ko kuma shan taba sigari ga wasu maza ko mata a wannan lokacin, amma ba a ko'ina ba. Amma a halin yanzu abin ya ta'azzara, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya yawaita a kowane.
Lungu da saƙo na ƙasar nan, ba ga maza ba har ma ga mata wanda ake ganin su a matsayin iyaye.
Rashin uba. Akwai wani uban da yana nan da baya nan, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Abubuwa da yawa ne ke jawo shaye-shaye. Na farko, a gurɓatacciyar tarbiyya tun farko da gurɓatattu.
Bisa ga yadda aka gano cewa al'amarin shan miyagun ƙwayoyi na buƙatar haɗa hannu ta kowane ɓangare, kama daga iyaye, hukumomi, 'yan siyasa, ƙungiyoyi masu zaman kansu don kawo ƙarshen wannan al'amura. Haka zalika malaman addini domin yawaita addu'a kan.